Watakan jiragen da suka taso daga sassa-sassa na duniya daban-daban, wanda suka ɗauko kayan magani da kayan abinci, kayan agaji na zuwa Zirin Gaza da za su kai ma 'yan ƙasan Gaza tallafi. Watan ma'ana dai yanzu suna gab da shiga ƙasan Palestine. Ina mai tabbata muku, zuwa an jima kaɗan, zuwa da yamma, za su ƙarasa cikin Gaza idan suna gab da gaba kenan. So a daidai wannan lokaci ga kuma ƙasan Turkey, ita ma ta yi joining ɗinsu a hanyar su na ƙarasawa Gaza kenan. Ƙasar Turkey ita ma ta yi joining ɗinsu wannan sojojin, ita ma da joining da jirgin ruwanta na yaƙi na Navy, ta yi joining ɗinsu ganin cewa ta ba su kariya kar su samu matsala tsakanin su da sojojin Israel wurin lokacin da suke hana su shiga kai abinci ko kayan magani ko hana dukkan wani jirgi da zai kai musu kayan agaji ko taimako cikin ƙasa. To ita ma Turkey ta tura da jirgin ruwanta na sojoji na Navy na yaƙi don ganin an ba su kariya, kamar yadda Italy da France, sorry, kamar yadda Italy da Spain da Greece suka tura. To ita ma Turkey ta yi joining, ta zama ƙasa ita ne na huɗu da suka haɗu wajen taimaka ma wa'annan jiragen ruwa na matafiya da suka kama hanya, wanda Israel ta fara kai musu hari har sau biyu a hanya. So yanzu dai sun ja wannan tawaga don ganin sun ba su kariya. Masha Allah, wannan babban nasara ne sosai da aka samu, kuma Allah ya sa Israel kar ta wani ganganci ta ƙyale mutanen nan su wuce lami lafiya domin su je su kai wannan kayan agaji da magani da abinci don wa'ancan al'umman da suke cikin wani hali na su samu abin da za su ci da abin da za su sha da magunguna da marasa lafiya ke buƙata a can gurin, domin a kai musu a duba lafiyansu. Allah ya sa mu ji alkhairi. Zuwa an jima kaɗan idan sun isa, za mu muku bidiyo mu sanar muku da isan su lafiya. Masha Allah. Watan ina tunanin fa shekarar nan kafin ta ƙare za ta ma wasu daɗi, ba za ta ma wasu daɗi ba. Da yawa a cikin 'yan siyasar Najeriya ba za ta musu daɗi ba wannan shekara. Ko in ce tun yanzu ma hankalinsu ya fara tashi, ba sa buƙatan wannan lokaci ma ya kawo. Sakamakon a yanda ƙungiyar Sahel, watan Mali, Burkina Faso, Niger, suka fito suka ce sun kwanan nan za su fara sako bidiyoyi da hotunoni na evidence na shaidan cewa duk wani ɗan siyasa da ke da sa hannu a cikin ta'addanci a cikin Najeriya, za su fara fito da hotunansu da shaidu ɓaro-ɓaro, saboda satellite ɗinsu zai fara aiki kwanan nan. Tauraron ɗan adam da suka harba zai fara aiki. Sun ce gabaki ɗaya za su ɗauko evidence na taurari, za su ɗauko evidence na 'yan siyasar Najeriya da suke ɗaukar nauyin ta'addancin da ke faruwa a Najeriya gabaki ɗaya, ko in ce daga arewacin Najeriya. Kun san muna boda da su ta wurin Katsina ne, ta wurin ina ne ina ne, akwai bodan mu da yawa da muka hada da ya hada mu da Niger da su Kamaru da sauransu. To sun ɗauko wa'annan bidiyoyi da hotuna na 'yan siyasa da ke ɗaukan nauyin ta'addanci a cikin Najeriya. Wallahi tallahi, muddin wannan abu ya tabbata aka ba da evidence, wallahi tallahi 'yan siyasa da yawa ba za su dawo kujeransu ba. Kuma 'yan siyasa da yawa sai sun yi asaran kujeransu da suke kai, wasu ma da suke neman wani kujeran ba za su samu ba. Kuma muna mai tabbata muku sai kun girba abin da kuka shuka. Da ku za a dinga amfani saboda ƙuri'an jama'a, kuna sauraka da rayukan jama'a, kuna mai da mutane marayu, kuna mai da matan mutane zawarawa, sannan kuna kashe ƙananan yara da mata saboda kawai ƙuri'a. Kuna hawa Prado Prado, kuna jin daɗi, kuna tafiya. Iyaye su haifa yara su tura muku don su je su kare ƙasansu, ku yi amfani da wannan kujerar naku ku ta kashe mana sojojinmu da 'yan sanda, jami'an tsaronmu. A kashe mu, a kashe ma iyaye 'ya'yansu sun tura don su kare ƙasa, ku yi amfani da wani dama ku ɗauki rayuwarsu ko a jikinku. Lalle na ƙosa, na ƙosa a fara sako wannan shaidun. Wallahi na ƙosa, na ƙosa, na ƙosa in ga 'yan Niger, na ƙosa in ga Sahel ɗin nan sun fara sako wannan bidiyoyin, sannan mu ga wani ɗan siyasa zai fito ya ce mana ƙarya suke yi. Ai wannan kamar yadda aka yi kwanaki da Tchiani ya fito ya magana, ya faɗa sansa sansa da sojojin Faransa suke cikin Najeriya da 'yan ta'adda suke zama a wurin. Ya fito ya faɗa, ya ce a je wurin, shi ya je wurin ya yi aiki a wurin. Wasu 'yan siyasar Najeriya suka fito suka ƙaryata, suka ce ƙarya yake. Za mu jira mu ga su ba za su fito su ce wannan ma ƙarya ne. Sannan Donald Trump ya fito ya ayyana cewa dai sun samu yarjejeniya, sun samu matsaya akan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin waɗanda ake tsakanin Israel da H group.
Watan a zirin Gaza, mayakan Palestine kenan, inda ya ce an samu yarjejeniya. Yanzu dai ba su fito sun faɗa ainihin yarjejeniyar da aka tsayar da shi a public ba, amma dai ya ce wannan yanzu yaƙin nan ci gaban shi da tsayawan shi yana hannun H group. Wannan H group ɗin nan, idan sun ga dama su dakatar da sai accepting ɗin wannan yarjejeniya ɗin, a zauna lafiya, a dakatar da yaƙi. In kuma sun ga dama kar su yadda. Idan suka yi watsi da wannan yarjejeniyar, to Benjamin Netanyahu yana da full support a hannun Trump ya je domin ya je ya karasa. Ya ce ko su yadda a samu maslaha ta wannan ta lalama, ko kuma a yi da ƙarfi da yaji. Shi in ba su yadda da wani yarjejeniya ba, shi kuma zai gama da su da ƙarfi da yaji. Israel za ta ci gaba da aikin da ta fara, sai ta ƙarasa da su da ƙarfi da yaji. So kuna gani, su kuma H group za su yarda da wannan yarjejeniya din ko ba za su yarda da shi ba? Amma tun da ko ga ya fito yana kumfan baki ba, ai ba yau aka saba zama a yarjejeniya ba. Sai an gama yarjejeniya, an tsagaita wuta da komai, kwana 2 ko sai ku ga ya fara kai musu hari, ko kuma sai an zo na ana cikin shirin sasanci sai ya kai musu hari inda ake wannan shirin sasanci. Kuna gani yanzu za su ƙara yadda da shi har su ƙara yadda? Kuma a yanda na fahimta, wannan wani sabon yaudara ne aka fito da shi dan ya nuna musu cewa an yi sasanci. Bayan kwana 2 sun gama fito mai da mutanen shi, ko kuma daga baya bayan ya gano inda ramukan da suka ɓoye, ya ƙara mamaye sai ya ƙara kai musu hari kamar yadda aka yi a kwanakin baya. Amma ina tunanin dai su dai ma mahaukata ba ne, sun san me suke, kuma da wuya su amince da wannan, saboda wannan wani yaudara ne da ake so a ƙara mamayen ƙasashen Larabawa, a yaudare su, a nuna cewa eh, an dakata da faɗan nan. Bayan kwana 2 idan an manta da abin, sai su dawo su ci gaba, saboda yanzu yadda sai ga ana ta recognize din ƙasan Palestine, wannan ne plan ɗin da suka ɗauko don su ƙara yaudaran su. Na tabbata Hamas ba su taɓa yarda da wannan gurguwan shawaran yaudaran da aka zo da shi ba.